Makon da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta sanar da cewar za ta gana da gwamnonin jihohi akan yiwuwar buɗe makarantu, musamman domin rubuta jarrabawar kammala sakandare ta WAEC da aka shirya farawa a ranar 5 ga watan gobe. Ministan ilimi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa a fadar shugaban ƙasa, inda ya shaida manema labarai cewa bayan dogon nazari da suka yi da kuma la'akari da yawan karuwar masu ɗauke da cutar corona a faɗin ƙasar nan, wanda a halin yanzu alƙaliman sun kai kusan 30,000. Don haka ya zama wajibi su kare ɗaliban daga faɗawa cikin halakar cutar COVID-19. A bisa wannan dalili, ɗaliban Najeriya da za su rubuta jarrabawar kammala makarantar sakandare WAEC ba za su zana jarrabawar a wannan shekara ba, gara ɗaliban su rasa jarrabawar su maimakon su faɗa cikin hallaka.